Kasancewar wanda ya ba Allah ya ba annabi yana tare da waɗanda aka ambata, su ne annabawa da siddiƙai da shuhada ihim. A'a, ba su suka samu abin wai da da'asu da Allah ba, a'a, fadala ce Allah yi musu. To yanzu kai ko wani irin abu za ka yi da zai daidai da a ce ga ka ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, me za ka bayar? Sai dai kawai fadalin lahi, in Allah ya ga dama ya sanya ka ka zamo kana tare da Allah, kana tare da, ya zama kana tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shi isa ta nan wajen wato soyayya ta fifici abubuwa. Soyayya ba, saboda ita mahabba soyayya tana sanya ka ka zamo kana tare da abin sanka a nan duniya da kuma a lahira. Ita soyayya, tunda har shugaba sallallahu alaihi wasallama da wani sahabi yake tambayarsa, Abu Musa al-Ash'ari, yake cewa kaifa fi rajulin ahabba qauman wa lam yalhaq bihim? Yace ya Rasulullah, mutum ne yake son wasu jama'a ko yake son wani, amma bai kai su wajen daraja ba, bai kai su wajen aiki ba. Sai shugaba ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Duk wanda kake son sa to kana tare da shi, alkiyama da shi zaka tabbata. Shi sa kaga a cikin hadisin nan sahihi da wani yake tambaye shugaba yake cewa ya Rasulullah, mata sa'atu, yaushe ne rana alkiyama? Shugaba sallallahu alaihi wasallam yake tambaye sa ma a'adatta laha, to me ka tandawa alkiyama? Wannan mutumin ya ce a ni ban tandan mata komai ba, ko yawan sallah ko yawan azumi, illa anni uhibbullaha wa rasulahu. Abinda na tandawa alkiyama, ni dai ina son Allah, ina son annabi. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce anta ma'aman ahabbta, kai kana tare da wanda kake so. Anas ya ce ba mu taɓa farin ciki a musulunci irin wannan ranar da muka ji shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce kai kana tare da wanda kake so ba. Anas ya ce fa anna uhibbullaha wa rasulahu wa ababakarin wa umara wa illam a'mal bi misli a'malihim. Yace ina son Allah, ina son annabi, ina son sayyidina Abubakar, ina son Sayyidina Umar. Anas ya ce ko da ban yi aiki irin ayyukansu ba, amma ina ƙaunar in zamo ina tare da su saboda soyayya ta gare su. Shi yasa ba abin da yafi soyayya. Shi yasa kada ka yadda wani abu ba shugaba bai zauna ma a rai, sai ka tashi da shi, musamman san waɗanda suke kafirai ko san shaƙiyai, kakkai dai zauna ma a ranka. Ya zama soyayyar Allah da soyayyar annabi, sai san sahabban manzon Allah, sai san wanda yake son annabi. Domin son wanda yake son annabi shi ma wannan yana da ƙara ma soyayya zuwa ga shugaba. Kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Turmuzi, kaga shugaba sallallahu alaihi wasallama yake addu'a yake cewa Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yanfa'ani hubbuhu indaka. Allah ka azurta ni da sanka da san duk wanda sansa zai amfane ni a gurinka. Wane ne sansa zai amfane ka a gurin Allah? Shine san masoya annabi, kamar san malamai, san shurafa'u, san mutanen kirki. Duk wannan soyayya ce wadda za ta amfane ka gurin Allah. Amma san wani musamman wanda ba musulmi bai zauna ma a rai, wanda kuma a yau a irin halin da muke ciki kenan, an zo mana da abubuwa na kyalkyali, wani kafiri, wani shaƙi, wata shaƙiya, kafirai su zauna ma a ranka, wannan akwai haɗari. Mu dinga kiyaye irin wannan. Yawwa, ka sa annabi kawai a ranka sallallahu alaihi wasallama. Na'am.